أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 28 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Shu'ara'i, aya ta 141, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Mi Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين.
‘Yan uwa, kafin mu ci gaba da karatu, ga dai tayil na masallaci da makaranta Allah ya kafa mana shi. An yi niyya kuma niyya domin Allah, kuma Allah ya yi shi. Ba tare ma da daɗewa ba ko ɓata lokaci ba. Yadda Allah ya goyi bayan mu, haka Allah ya goyi bayan mu ranar tashin kiyama. Da aka gyara wannan ɗaki na Allah, Ubangiji ka gyara mana gidaje aljanna fiye da haka. Waɗanda suka taimaka, Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka a cikin neman su. Waɗanda ba su samu daman taimakawa, Allah ya ba su iko kuma ya buɗa musu su ma albarka alƙur'ani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan aiki Allah ne ke tafiyar da shi. Kawai daga ikon Allah ne. Sai mu gode wa Allah. In kun tuna lokacin da gidan nan ya ƙone, ku ga dai abin da Allah ya yi. Sama da ƙasa Allah ya gina shi. An gina shi sama da ƙasa. Yanzu fentin nan sama da ƙasa, kwanan wani bawan Allah daga waje sai ya zo ya mana wannan aiki. Gashi ku kuma masallaci yanzu kun sa tayil. Don haka muna addu'a, Allah kar ka tabar da mu da mu da zuriyarmu. Allah ka sa mana a mizani albarka alqur'ani. Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Allah wannan alqur'ani ka sa ya cece mu, ya zama kariya gare mu a nan duniya, ya cece mu, ya zama kariya gare mu ranar kiyama. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Waɗanda suka taimaka kobo da sisi, Allah Ubangiji tun farkon ginin wannan gida, Allah Ubangiji ya saka musu. Allah kuma ka ƙara mana buɗi albarka alqur'ani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana kazzabat samudul mursalina. Kabilan Samudawa gaba ɗaya ta ƙaryata dukkan manzannin Allah tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a sakamakon ƙaryata Annabi Salihu. Sai ya ce mana:
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Idh qala lahum akhuhum Salihun, a lokacin da ɗan uwansu Salihu, shine Annabi Salihu alaihi salam, ya ce musu ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku kare kanku daga azabar Allah ba, ba za ku kiyaye bautawa wani abu wanda ba Allah ba? Yace musu:
إني لكم رسول أمين.
Yace inni lakum, ni fa a gare ku Salihu, rasulun, wani manzo ne, aminun, amincece, ba zan yaudare ku ba, ba zan haƙince ku ba, duk abin da kuka ji na faɗa muku daga Allah ne don ku samu aljanna. Yace musu:
فاتقوا الله وأطيعون.
Fattaqullaha, ay fattaqu hududallahi, ku ji tsoro ku kare kanku daga dokokin Allah da ya kafa muku, wa atiquni, ku bini ni Salihu, fi ma amartukum, cikin abun da umurce ku, minallahi, daga Allah. Sai ya ce mana:
وما أسألكم عليه من أجر.
Ya ce:
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ya ce wa ma as'alukum, ni bana tambayanku, bana roƙonku, alaihi, akan wannan wa'azi da nake muku, min ajarin, na wata ijara, lada da za ku riƙa biya na kullum in na yi. In ajariya, babu inda nake neman lada na, illa ala rabbil alamin, sai a wajen ubangijin dukkan halittu wanda ya aiko ni, shine Allah. Yace mana:
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Ya ce wa ‘yan uwansa ƙabilan Samudawa, ya ce kuna gani yanzu, alifin istifhamin nan kenan. A tutura kuna gani za a bar ku haka siddan fi ma hahuna, cikin abin da kuke cikinsa innan na ni'imomi daban-daban, aminina, kuna amince, ba ku tsoron wani tuntuɓe ya zo muku, ga kuna cikin amincin Allah da arzikin Allah, kuma kuna tafka masa ta'asa, kuna ga za a bar ku haka? Ya ce
في جنات وعيون.
fi jannatin, a barku a cikin gidaddaji na gonan naki na daji na zamani, wa uyunin, da maremarin ruwa wanda ruwa baya yanke musu rani da damana. Sai ya ce
وزروع ونخل طلعها هضيم.
wa zuru'in, da shuke-shuke kowane iri akwai shi a cikin gonakinku, wa nakhalin, da dibinai, wanda dibinen ɗal'uha, ‘ya'yan dibinen, habimun, wasu suna kan wasu, kuma ga taushin ci kuma ga nuna. Haka za a barku. Ya ce
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Watan hituna min aljibali, kuma kuna kankaran duwatsu, buyutan, kuma da su gidajen kwana, farihina ai hadiqina, kuna masu hazaka, wato da kun yi aikin sai an yi mamaki. Ko kuma wato farihina, akwai inda ba a jan alifi ko wata hina jibali buyutan farihina, idan an karanta bidunil alif, wato farihina, kuna masu alfari, masu jiji da kai da wannan aiki na. Don an ce farihina ai hadiqina, kuna masu hazaka, duk wanda ya ga aikin kunnan sai yayi mamaki. Sai ya ce
فاتقوا الله وأطيعون.
Salihu ya ce musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kare dokokin Allah, wa ati'uni, ku bini ni Salihu, fi ma amartukum min Allah, cikin abin da nake umurtan ku daga wajen Allah. Sai ya ce mana
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Wala tuti'u, kar ku yadda ku bi amral musrifina, umurnin wayannan mabarnata na cikin gari. Domin shi Allah ya kafa masa wasu tis'atu raha'in, wato su Allah ya haɗa su da su suka zama masifan juna tsakanin su da Salihu da masu imani da wayancan. Wa kana fil Madinati tis'atu raha'in yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Haka Allah ya kafa su, mutum tara ne kangararru ɗan iska na ƙarshe. Allah ya kafa su a garin, banda barna ba abin da suke, ba sa gyara a garin, komi suka samu ya lalace dai ya ƙara lalata shi. A saba Annabi Salihu alaihi salam. To irin wayannan Allah yake cewa la tuqiu, mutanen Salihu, kar ku bi amral musrifina, umurnin al'amarin wayannan mabarnata. Yace
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Alladhina, sune wa'anda yufsiduna, suke ta tafka barna, fil ardi, a cikin wannan ƙasa ta su Annabi Salihu, wala yuslihuna, ba sa gyara, babu ranan da suke gyara, su kullum barna ne. Sai ya ce
قالوا إنما أنت من المسحرين.
‘Yan uwa musulmi, in dai nasiha ce mai kyau, a nan Annabi Salihu ya musu ga an san su. Kalo suka ce haba Salihu, innama anta minal musahharina, lalle kai muna ganin ka kana daga cikin waɗanda aka sassabce musu hankali, kai kana daga cikin wanda aka sirrice maka hankali, baka san me kake faɗa ba. Suka ce masa
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Ya suka ce masa Salihu, ka tuna, ma anta, kai fa baka zamo kowa ba, illa basharun, face mutum ne ɗan adam, misluna, irin wato ta'akulu mimma ya'kuluna, ko ya'kulu mimma ya'kuluna, wa yashrabu mimma tashrabuna. Yaya kuke bin irin wannan mutum, mutum irin mu, yana cin abun da kuke ci, yana shan abun da kuke sha? Wato mala'ika suke so. Suka ce masa to ba ka ce in mun ki bin kaza akwai azaba ba? Ya ce musu eh. Suka ce to fa'ti bi ayatin, ka zo da aya da za ta nuna alamanka na cewa kai aikekke ne daga Allah, in kunta mina sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, kai annabin ne daga Allah, kuma idan ba mu bi ka ba azaba za ta cin mana, ka kawo wani dalili. Sai ya ce
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
ya ce Suna faɗa sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu qala hadhihi naqatu, to ga waccan taguwa ce ga ta nan, abinda kuke nema ya samu. Aya ko suka ce to ga taguwa nan, laha shirbun, Tana da yinin da za ta sha ruwa rananta. Walakum shirbun, ku shirbu kuma kuna da shan da za ku yi na yaumin ma'alumin, rana sananne. Idan ta sha yau, ku ba za ku taɓa ruwa ba. Gobe in za ku yi amfani da ruwa, ita ba za ta taɓa ruwa ba. Yanzu an kasa muku kar wani ya shiga ma wani da su da dabba ɗin. Sai ya ce,
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Wala tamassuha bisu'in, ya ce musu kuma kar ku shafe ta da mummunan abu, ko kisa ko zagi ko sokewa. Idan kuka mata haka, faya kuzakum azabu yawmin azimi, azaban yini mai girma za ta kama ku, za ta hallaka ku. Malam, kaji abin da ya faɗa musu. Sai ya ce,
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Abba malam, fa aka ruha, sai suka je suka soke ta. Kafin ma su soke ta, sai suka ce masa ƙarya kake yi. Eh, ƙwarai da gaske. Fa kadzabuhu fa aqaruha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiya. Suka ce ƙarya kake yi, suka ƙaryata, suka soke shi. Yace musu, "Ku bar taguwan Allah nan, naqatallahi, taguwan Allah, wa suqiyaha, da rabon ruwan da aka yi muku za ku sha, ku bar ta a wannan tsari." Amma malam, mutane nan fa aqaruha, sai suka je suka soke ta, suka kashe ta. Fa asbahu nadimina, sai suka wayi gari suna daga cikin masu nadama. Malam, azaba ta cin musu. Suka zo suka ce Salihu sun kashe wannan taguwa, kun kashe? Eh. Suka ce kuma duk abin da za a yi aje a yi. Allah ya ce masa dofa qala, ka ce musu tamatta'u fi darikum salasata ayyami, ku je an ba ku notice na kwana 3, daga kwana 3 za a hallaka. Kwana na ɗaya yayi, na biyu yayi, aka shiga na uku, azaba dai shiru. Suna ga sun sha, har sun fara masa izgili, suna cewa yau faranan alƙawarin ne Salihu yaya. Aba malam, ba su san Allah ba. Sanda suke faɗan tana gab da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam, sai Allah ya turo wata irin girgizan ƙasa haɗi da tsawa, don fa aka zakumur rajafatu, su da tsawa da girgizan ƙasa aka haɗa aka yamutsa gaba ɗaya. Malam, fa azbahu fi darihim, ko na ƙarshen diyarihim jathimina, suka wayi gari a cikin gidajen su a durkushe, mayici na sun mutu, ba mai motsi. Azaban ta zo malam. Sai ya ce,
فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Ya ce mana, Haba malam, suna wannan izgilanci, fa akhadhahum azabu, sai azaba ta zo ta take su. Inna fi zalika, lalle cikin abin da ya aukuncan fa tsakanin su da Annabi Salihu, la ayatan ay la ibrata, akwai abin da ya kamata mutanen Annabi Muhammadu su tsaya su yi tunani su lura da shi. Wa ma kana aktharuhum, amma mafi yawan su ba su zame mu'minina, masu imani da Annabi Muhammadu da Alqur'ani ba. Wannan abin da aka wa mutanen Annabi Salihu bai zama izina ga mutanen Annabi Muhammad, sai tawaye suke yi wa Alqur'ani. Sai ya ce mana,
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka dama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la huwal azizu, shine gagarau mai ƙarfi. In ya kora ba a tsere masa, in ya kama ba a kuce masa, in azaba ta kama dan uwa musulmi ba ta saki. Wannan aikin Allah ne, shine azizu kenan. Kuma bai taba niyyar yayi abu ba a ce abun ya gagare shi. Wannan ma fasaran azizu. Arrahim kuma mai tsananin tausayi ne ga wanda ya yi imani da shi da manzanninsa. Sai ya ce mana,
كذبت قوم لوط المرسلين.
Dan uwa musulmi, ga wani fefayin Annabi Ludu kuma an gama dakatar da wannan na Annabi Salihu. Dama kanun labarai su Ludu suke kawo. Kazzabar qaumu Luti nil mursalina, mutanen Annabi Ludu su ma sun karyata annabawan Allah, manzannin Allah kaf, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu, a sakamakon karyata Annabi Ludu. Sai ya ce,
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
idh qala na'am je. Idh qala lahum akuhum Lutun, a lokacin da dan uwansu Annabi Lutu ya ce musu, mutane na, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye bautan wani Allah, ku kiyaye zuwa maza ɗan uwanku ba? Abin da ya zo ya musu kenan, ku bi dokokin Allah. Ya ce musu, inni lakum, ni a gare ku ba, rasulun, manzo ne, aminun, amincaccen manzo.
Na zo in faɗa muku gaskiya daga Allah don ku samu tsira ranar kiyama. Sai ya ce mana,
فاتقوا الله وأطيعون.
Shi ma dai Lutu ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kare dokokin Allah nan da ya sa muku, wa ati'uni, ku bi ni ni Lutu, fi ma amartukum minallahi, cikin abin da nake umurtin ku daga Allah. Sai ya ce,
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Ya ce wa ma as'alukum, ba na tambayan ku alaihi akan wannan wa'azi da nake muku, min ajarin wani lada, in ajariya, ba inda nake neman lada na, babu inda zan je in samo ladan aikin nan nawa, illa ala rabbil alamin, sai dai a wajen ubangijin dukkan halittu wanda ya aiko ni. Yace musu,
أتأتون الذكران من العالمين.
Yace musu ata'atuna dhukurana, kwa riga zakke ma mazaje a wurin zaman ku. Wato kaman an cire mulafin, an tabbatar da mulafin ilaihi din kawai shine a wajen. Ai atatuna adabarar dhukuran, kwa riƙa zakke ma duburan mazaje shine ake nufi. Don maza da maza ka ai suna haɗuwa. Eh, ko ba haka ba ne? Ana haɗuwa ai karatu, ana haɗuwa ai sallah, ana haɗuwa ai kasuwanci. Maza da maza suna haɗuwa, amma illan a nan a ta'atuna a dabarar rijali, kwa riƙa zakke ma duburorin mazaje min al'alamina, daga cikin mutane ɗan uwanku na halitta wanda ka halice ku. Sai ya ce,
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Ya ce musu, Idan kun zakke ma duburorin mazaje, kaji wani mummunan aiki. Wata zaruna, kuna barin ma khalaqa lakum, ai ma halallahu lakum, abunda Allah ya halitta muku, rabbukum, Ubangijinku, min azwajikum, shi ma an cire mulafin din, ai min furuji azwajikum, na farjojin matanku da aka baku izini ku aura, kuma ku ji wa duburan mazaje. To Allah mai amfanin wannan aiki? Bal ya ce kai ku dai ba antum, ku dai kaumun mutane ne aduna, masu ƙetare iyaka, mina abin masu ƙetarewa, wato minal halali ilal harami, ku bar halal ku tafi wajen haramu. Mure me ya same ku? Sai ya ce,
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Malam ka fa bayanin su. Qalu, suka ce a ya Ludu, kai Ludu, la illam tantahi, lalle in baka hanu ai min aqwalika hada, na wannan maganganun naka da kake so ka hana mu maza ba, ya Ludu, ya kai Ludu, la takunanna, lalle zaka kasance minal mukhrajina, daga cikin wanda za a fidda su daga wannan gari da ƙarfin tsiya. Malam da Allah ka je mutanen nan. Yace,
قال إني لعملكم من القالين.
Qala, Annabi Lutu ya ce musu inni, ni dai Lutu, li amalikum, ko za ku fidda ni da ƙarfin tsiya dangane da wannan aikin naku, min alqalina, ay min almughbidina, shine qalina, ina daga cikin masu fushi wanda baya son wannan aiki naku. Sai ya ce,
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Rabbi, ya ce ya Ubangiji na, najjini, ka tsiratar da ni, wa ahali, da iyalaina, mimma ya amalu, daga abin da suke aikata wannan, ka kare mu daga sharrin su, kar su far mana su kashe mu. Sai ya ce,
فنجيناه وأهله أجمعين.
Malam sai ga azaban kwata zo. Allah ya ce fa najjaynahu, sai muka tsiratar da Annabi Lutu alaihi salam, wa ahlahu, da iyalansa, ajma'ina, baki ɗaya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shi mutanensa kenan, mutanen gidansa. Nan ma an ce dan mata ne ƴaƴansa guda biyu, in ji malama, kar ku tambaye ni aya. Yan uwa musulmi, dan mata ne guda ƴaƴansa su kenan ya samu a gidan. Domin mala'iku masu hallakar da garin da suka zo suka bincika, suka bi wajen Annabi Ibrahim alaihi salamu, ya ce za ku hallakar da garin, inna fi haluɗa. Kaji maza ya tare mala'iku ba, ya ce za ku hallakar da birnin, akwai Lutu a cikin, za ku hallakar? Suka ce a'a, mu mun fi ka sanin wanda yake ciki. Eh, ƙwarai kuwa. To lokacin da suka zo suka bincika garin za su hallaka don a kudda mumune, suka ce fa ma waje da nafiha ghaira baitin, suka ce gaskiya gida ɗaya kawai suka samu, gidan Annabi Lutu. Ba kango ba, kango Malam Musa, gari ya zama kango. Ya suka ce gida ɗaya muka samu, duk sauran kafirai ne ba su wani miyagun aiki, gidan Lutu kawai.
Ba wajen na fiha ghayra baitin min almuslimin. Gidan musulmi ɗaya kawai muka samu, shi ma bai cika ba, don an tsame uwarsu, uwar yaran. Yan uwa musulmi, kai amin albarka alqur'ani. Sai ya ce mana
إلا عجوزا في الغابرين.
Shi ma fa bai cika ba. Illa ajuzan, a gidan ma sai dai wata tsohuwa munafuka, ita ce take hada wannan fitina. Da ta ji da baki sun zo gidan Annabi Nuhu Ludu, to ita ke musu hanyar kira ta sanar da su, tana ake samun labari. Kaji ta. To ita kan inji Allah Tabaraka wa ta'ala kanar ko fil gabirina, tana daga cikin waɗanda suka wanzu a cikin azaba tare da waɗannan Allah. Sai ya ce mana
ثم دمرنا الآخرين.
Allah ya ce da aka cire dai wannan gidan kawai guda ɗaya da aka samu, sun madammarnal akarina sun ma ahlakanal akarina, bai kowa duk sai muka halakar da su. Sai ya ce
وأمطرنا عليهم مطرا.
Eh mana.
فساء مطر المنذرين.
Wa amtarna alaihim, sai muka yi ruwa a kansu matsaran, wato kufiya anil idafati wa subita ala tanwini, ai matsarar sauƙi. Wani gun Allah ya warware shi cewa qarna alaihim matsara sau fasa'a matsarul bunzarina. To nan an cire as-sau'i din, shi yasa ya tabbata akan tanwini matsara ne. Sai muka musu wani irin ruwa. Allah ya ce fasa'a yayi muni ƙwarai matsarul munzarina, irin ruwan da ake yi wa waɗanda aka yi gargaɗi suka ki. Ruwan ba mai kyau ba ne, yau ba na shuka ba ne, ba na sha ba ne, ɗan uwa musulmi, ruwan ba ma ne na wutan jahannama. Sai ya ce mana
إن في ذلك لآية.
Ya ce
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, lalle cikin abin da ya auku din can fa da Annabi Ludu da mutanen nan nasa, la ayatan ay la ibratan, akwai abin lura ga mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su yi izina a kansu, su wa'azantu don su kar su yi Annabi Muhammadu irin wannan tawaye, kar su yi alƙur'anin sa tawaye, don su wa'azantu da abin da aka yi mutanen Annabi Ludu alaihi salam. Amma duk da haka Allah ya ce wa ma kana aktharuhum, mafi yawan mutanen duniya ne ba su zame mu'mini na masu imani din ba. Sai ya ce mana
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulullahi, lahuwal azizu, ai dama shine mai ƙarfin gaske, babu abun da zai tasan mu a ce bai yi wannan abun ba, inji Allah. Arrahimu ko mai yawan tausayi ga waɗanda suka yi imani da annabawa da littattafan annabawa. Sai ya ce mana
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Malam, kun ji annabawa ɗaya bayan ɗaya, babu wanda ya zo aka ce gaskiya ne. Malam, duk an ƙaryata su. Eh, ƙwarai da gaske. To mu yanzu kan ma yi mamakin ƙaryata mu. Duk annabawan Allah nan ba wanda ya zo aka gaskata shi. Sai dai ya samu ƴan wanda ya samu. Ƴan uwa musulmi, kuma a cikin waɗanda suke samu, Allah yakan ce wa ma kana aksaruhum, mafi yawa ba sa imani. Yan kaɗan annabawan su. Don ku dai annabi sun nan gida ɗaya kawai. Gida ɗaya ma an ce bai cika ba. Ɗan uwa musulmi, gida ɗaya. Wa wajen na fiha ghayra baitin, inda gidan musulmi ne gida ɗaya kawai aka samu. Shi ma an ce bai cika don ba matarsa ciki. Ɗan uwa musulmi, ashe kenan duk annabawan nan an ƙaryata su. Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalina, mutanen kurmin nan wanda aka musu kurmi suna ci suna sha, ga ayaba, ga duk irin ni'iman da aka musu a wannan kurmi nasu. Yan uwa musulmi, kan kusan ko a nan ƙasar muna da kurmi ko itatuwan daji wanda zaka je kai ta ɗiba a kudancin nan, ba wanda ya shuka su. To an musu irin wannan ni'imar, ɗan uwa musulmi, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Yace
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Idh qala lahum, a lokacin da ɗan uwan Shu'aibu, Annabi Shu'aibu ya ce da su, ala tattakun, ba za ku tsare dokokin Allah ba, ku kiyayi wato cin zalin mutane na au da kuke yi, kuna zaluntar mutane, kuna tauye musu, ba za ku ji tsoron Allah ku bari ba, kuma ku daina bautan gunki, don suna haɗawa da bautan gunki su. Sai ya ce
إني لكم رسول أمين.
Ya ce inni lakum, ni a gare ku Shu'aibu, rasulun, wani manzo ne, aminun, amincecce, wanda ina faɗa muku saƙon Allah, ku ji tsoron Allah, ku je kiyama ku samu aljanna.
Sai ya ce mana
فاتقوا الله وأطيعون.
Fattaqullaha, su ya ce musu ku ji tsoron Allah, ku kare dokokin Allah nan, wa ati'uni, kuma ku bi ni Shu'aibu, fi ma amartukum min Allah, cikin abin da nake umurtan ku daga wajen Allah. Sai ya ce mana
وما أسألكم عليه من أجر.
Duk kiran iri ɗaya ne.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ya ce wa ma as'alukum, ba na tambayan, ba na roƙonku, alaihi, akan wannan wa'azi da nake muku, min ajarin, wani lada da za ku biya ni. Ya ce in ajariya, babu inda zan je in samu ladana na wannan aiki, illa ala rabbil alamin, sai dai wajen ubangijin dukkan halittu da ya aiko ni. Ya ce
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Ya shiga wa'azin fa, ya ce auful kaila, ku riƙa cika mudun au, mudun au, wala takunu, kar ku kasance minal muqsirina, minal munqisina, masu tauye kayan mutane. Wato su al'adan su, allazina idza qamine ne, allazina idza katalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Idan za su auno to sai sun yi zalunci, idan za su aunar sai sun yi zalunci, in za su sara ne za su cuci mai wanda za a saya a wajensa, sannan in za zo za a auna a wajensu sai su tauye mudun kuma. Kaji al'adansu. Ya ce to wala ta kunu, kar ku kasance minal mukhsirin, daga cikin masu tauyewa mutane kayansu. Ya ce
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Wazinu, ku yi awu kuma ɓangaren su keli, bil qistasi ko bil qistasi ko al mustaqim, da su keli wanda yake miƙeƙe, banda karkata su keli, banda albushi a cikinsa. Sai ya ce
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala tabkhasun nasa, kar ku tauyewa mutane ashiya abun kayayyakin su, ku daina irin wannan zalunci. Wala ta'athaw fil ardi, kar ku yi aiki a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu tafka barna, kuna zaluntar mutane. Allah ya kawo sauƙi. Yace
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Annabi Shu'aibu ya ce da su wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron wannan da ya haluce ku. Tunda kuka ga ya haluce ku, to ku kiyaye shi tunda umurce ku. Ba ku kaɗai ba, wal jibillatal awwal wal khalqal awwalina, haka nan ya haluci ma mutanen farko, inji Allah, halittan farko kafin ku, to ku ji tsoron sa. Yace
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Malam, kaji annabawa nan duk iri ɗaya ake musu, a ce musu mahaukata, a ce ƙarya suke yi, a ce gashi nan dai. Qalu, suka ce masa innama anta, kaifa Shu'aibu, ku ji abin da suka faɗa masa, minal musahharina, lalle mun tabbatar kana daga cikin wanda aka sirce masa wato hankalinsa, baka san abin da kake faɗa ba. Haka suka faɗa wa Annabi Shu'aibu. Yace
وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Suka ce wa ma anta, kai ba baka zama kowa ba, illa basharun, face mutum ne dan adam, misluna, misalin, ta'kulu mimma na'kulu wa tashrabu mimma nashrabu. Kaji kana cin abin da muke ci, kana shan abin da muke sha, kuma ka zo ka ce mana kai annabi ne. Suka ce kai, wa inna zunnuka laminal kadhib, muna tabbatar maka kai kana daga cikin makaryata. Malam, kaji abin da suka faɗa. Yace
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Suka ce ba dai ka ce in mun ki binka, mun ki barin mummunan awon, azaba ta same mu ba? Yace eh. Suka ce to fa asqit alaina kisafan minas samai, ka je ka yanko mana kisafan wani faifayin rufi na bala'i, minas sama'i, daga sama, ya zo ya lulluɓe ni mu hallaka gaba ɗaya, in kunta, in ka kasance, minas sadiqina, kana daga cikin masu gaskiya, wai cewa Allah ya aiko ka, kuma in ba mu bi ka ba azaba to ka zo. Sai ya ce Sun shige ta.
قال ربي أعلم بما تعملون.
Qala, Annabi Shu'aibu ya ce musu a rabbi, ubangiji na, a'lamu, shi yafi kowa sani, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, shi yafi kowa sani da lokacin da azaban za ta cin muku, inji Annabi Shu'aibu alaihi salam. Sai ya ce
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
Ya ce mana
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Fakadzabuhu, sai suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Bayan sun ƙaryata shi alagafata, fa akadhahum azabu yawmin zullati, sai azaban ranan yini mai duhu, fa akadahu, sai ta zo ta kama su. Su azaban ba a sarari aka musu ido na ganin ido ba, sai da aka kunso ta a cikin irin girgijen nan wanda in ya rufe gari ba inda zaka gani. A ciki aka kunso musu nasu azaban, ba sa ganin juna. Malam, azaban da haka zo ta kama su, ba mai ganin junansa. Innahu, lalle shi wannan abin da ya auku, kana azaba yawmin azibi, ya kasance azaban yini mai girma, dan nan ba su share ba. Sai ya ce
إن في ذلك لآية.
Ya ce mana
وما كان أكثرهم مؤمنين.
inna fi zalika, lalle cikin abin da ya aukun can fa, wannan fa duk ana kawowa ne ana yi wa mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa'azi don kasu ki Annabi Muhammadu, kasu masa tawaye irin yadda sauran mutane suka yi wa annabawansu tawaye, kasu ki littafinsu Alqur'ani da Allah ya aiko shi da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu. Duk da don haka ake kawo labarin annabawan nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa inna rabbaka ko
وما كان
wa ma kana aktharuhum, duk da haka mafi yawan mutanen duniya da yanzu ba su kasance mu'minina masu imani da Allah ba, masu imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ba su zama masu imani da Alqur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Sai ya ce mana
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulullahi, lahuwal azizu, shine gagarau mai ƙarfi, ba wanda ya kai shi ƙarfi. Abunda ya tasama bai taba gagararsa ba, abunda ya taba niyya bai taba fasuwa ba, wanda ya kama bai taba kwacewa ba. Dan uwa musulmi, arrahimu kuma mai tsananin tausayi ne ga wanda duk ya bi shi ya bi annabawansa. Sai ya ce mana
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Malam, Allah ya ba annabi labarin annabawa ‘yan uwansa, mu kuma yanzu gashi mun samu a cikin Alƙur'ani mun karanta shi. To sai Allah ya waiga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin ƙarshe, annabin da aka danka wa dukkan duniya. In dai wa'azi ne tana ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu sauran annabi, babu sauran littafi yau. Sai Annabi Muhammad, sai Alƙur'ani. Annabi Muhammad an bashi duniyan nan hayyan wa mayyita. Lokacin da yake da rai duniyan tana ƙarƙashinsa, bayan ya mutu duniyan tana ƙarƙashinsa, inda hanyar wa'azi ne, babu sauran wani abu kuma. Wa innahu, lalle shi wannan Alƙur'ani kai kuma da muka baka na ƙarshe Annabi Muhammadu, latanzilu, saukarwar rabbil alamin, na ubangijin dukkan mutane, shine Allah. Ya ce mana
نزل به الروح الأمين.
Nazala bihi ruhul amin, wanda ya saukar da wannan Alqur'ani naka Annabi Muhammadu shine ar-ruhu, numfashin nan, al-aminu, amincecce, shine mala'ika Jibril, shine ruhul amin. Wato man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Don a fassara muku ar-ruhu mala'ika Jibrilu ne, wanda yake da kiyayya da mala'ika Jibrilu, fa innahu, to lalle shi dai Jibrilun nan, nazzalahu, shi ya saukar maka da Alqur'ani ala qalbika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Allah ke ce masa nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin, numfashi mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu, shi ya saukar maka da wannan Alqur'ani Annabi Muhammad. Yace
على قلبك لتكون من المنذرين.
Ya saukar maka da wannan Alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka Annabi Muhammad. Miye dalili ya kawo lamu ta'alili? Yace litakuna, don ka kasance, minal munzirina, daga cikin jerin masu gargaɗi da Allah ya aiko su. Sai ya ce
بلسان عربي مبين.
Bilisanin bi ma'ana bilugatin arabiyyin, da harshe ai da lugga na larabci, mubinin, mabayyani. Ajami yana jin Qur'ani, bature yana jin, dukkan ƙabilun duniya suna jin Alƙur'ani, sai dai in bai rada wurin ba. Kaji inda Qur'ani ya gagara malam, da harshen larabci Allah ya kira shi mubini. Turawa sun san shi, ajamawa sun san shi, Afirka sun san shi, ina ne sun, Asiya sun san shi. Kaje mutum bai jin larabci, bai jin komi, kaje ya dafe kiya yana karanta Qur'ani, kaji sai ka tsaya.
Sai ka tsaya malam, mu'jizan Qur'ani kenan. Haka Allah ya yi shi malam. Kowace kabila za ta karanta shi da larabcinsa. Shi yasa Allah ya ce bilisani ai bilugatin, da yare arabi na larabci, mubini mabayyani, ai sahal mai saukin ɗauka. Ya ce
وإنه لفي زبر الأولين.
wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani da muka baka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lafi zuburil awwalina, labarin sa ma yana nan a cikin littattafan mutanen farko tun kafin a aiko shi. Yan uwa musulmi, Annabi Musa ya faɗi annabi Muhammadu, annabi Isa ya faɗi annabi Muhammadu, sai sauran annabawa sun faɗi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah ya tabbatar a cikin suratul Baqara. Duka sai da Allah ya riƙe musu alƙawari, idan manzon nan ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Ita ce wannan aya. Ɗan uwa musulmi, dukkan annabawa da Allah ya aiko sai da ya musu wato nuni da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa musulmi, wannan ayar abin da take karantarwa kenan. Don haka wa innahu lafi zuburil awwalina. Kuma sannan qur'anin naka da aka baka kuma har yanzu shi kuma mai ya ƙunshi littattafan mutanen farko. Ga ayoyin at-taura nan, ga sunan, ga ayoyin injila, ga ayoyin sufi Ibrahim, ga ayoyin zabura, babu ayoyin littattafan nan da ba sa cikin alqur'ani. Wa katabna alayhim fiya anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Gashi nan katabna ala bani isra'ila, duk ayoyin at-taura da injila ne Allah ya kawo a cikin wannan area gaba ɗayan ta, ɗan uwa musulmi. Haka nan ya kawo suhufi Ibrahima, am lam yunabba bima fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa, miye a ciki? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa'al awfa wa anna ila rabbikal muntaha. Ko har ƙarshe ayoyin littattafin mutanen farko ne. Kaga Qur'ani abin da ya kunsa kenan. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
To tun da dai an ji wannan dai bayanai, littattafin mutanen farko ga labarin da suka yi. Awalam yakul lahum ayatan, awalam yakul lahum fariyatan. Yanzu abun kunya bai kasance ga mutanen Annabi Muhammadu na yanzu a ce sun yi tawaye ma Alqur'ani ba. Ya zama bala an yi alamahu ulama'u bani Isra'ila, a ce malamin bani Isra'ila kaf sun san Qur'ani, suna da labarinsa tun kafin ya zo. A ce ku kuwa mutanen Annabi Muhammadu ku zo kuna tantaman Alqur'ani. Awalam yakul lahum ayatan, aya bai kasance ba. Awalam yakul lahum fariyatan, abun kunya bai kasance gare su ba. Malaman bani Isra'ila sun san Alqur'ani, littattafin sun san Qur'ani, ku kuwa mutanen Annabi Muhammadu ku zo kuna zagin Alqur'ani. Awalam yakul lahum ayatan, kai ya ce mana
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
walau nazzalnahu, wannan Alqur'ani Allah ya ce da mun saukar da shi ala ba'dil a'jamin, akan shashin wasu ajamawa, a samu yaren Ibo sai a saukar da shi da yaren Ibo, kuma a tafi aje a yi wa Larabawa wa'azi da shi da yaren Ibo. Don Allah za su karɓa? Ba za su karɓa. Ku ji misali wajen Allah. Yau ko nan arewa da kudu ne sai ga wasu za ta kai ba za mu karɓa ba. Yan uwa musulmi, to Allah ke kwatance irin wannan, ya ce in ka saukar da shi akan shashin wasu ajamawa, ya ce
وقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
gashi nan Alhaji Abubakar. Faqara'ahu alaihim, wanda aka aiko ya karanta musu shi, wala duk da haka ma kanu bihi mu'minin, ba za su imani da shi ba, ba za su karɓan ba. Sai ya ce
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Allah ya ce to annabi Muhammadu kada ka yi mamaki, kuma masu imani da Alqur'ani kar ku yi mamaki. Kazalika, kamar yadda kaga suka ki Alqur'ani, suka yi walakanci ga annabi Muhammadu, suka ƙi littattafin mutanen farkon nan tun daga annabawan farko, salakanahu, ƙin gaskiya da ƙin annabawa da ƙin littattafinsu, haka muka cusa shi fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan masu laifi wanda ba sa son gaskiya. Dalilin ma cusa musu,
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
la yu'minuna bihi, ba za su imani ba da Alqur'ani ba, za su mutu suna masa izgili, sai dai a je a game da mai shi ranar kiyama. La yu'minuna bihi, babu ran da za su ga martaban Qur'ani su yi imani da shi, Hatta yarawul azabal alima, har sai ran da suka ga azaba mai radadi, ga azaban jahannama, ga Allah, ga alqur'aninsa. To wannan imani ba zai amfani ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Shi ko azaba mai radadin nan fa ya'tiyahum, zai zo musu bagatatan, ba zato ba tsammani. Ana tsammani tana nesa, ashe tana nan kusa. Innahum yarawnahu wa narahu. Allah sarki, inji Allah kenan. Suna zaton sai baɗi, ashe gobe ne. Haka Allah zai zo da kiyama, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fa ya'tiyahum bagatatan wa hum la yash'urun, sanda za ta zo ba su da tsammanin zuwa ta. Sai ya ce mana
فيقولوا هل نحن منظرون.
Da ta zo kararab aka ce ita ce, fa yaqulu, sai su ce hal nahnu munzarun, shi mu wanda za a dan saurara mana ne mu kintsa Allah, laula akartani ila ajalin qaribin ko yace.
أفبعذابنا يستعجلون.
Allah ya ce a saurara muku kuɗin, afa bi azabina yasta'jiluna, da azaban tamu kuke neman gaggawan, ba ku ne kuka zo wa yaquluna matazar wa adu ba, kuna ce fati bihi ba. Yace
أفرأيت إن متعناهم سنين.
To Annabi Muhammadu Allah yake faɗa yanzu, afara aita, Annabi Muhammadu ka ban labari, inji Allahnsa, irin wannan mummunar azaba da za ta cafke su a rashin sani, in matta'anahum sinin, idan ma mun rayar da su shekara dubbai, muje.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Dubban suka ƙare, sun maja'ahum, sannan alƙawarinmu na azaban ya zo, ma kanu, abinda suka kasance yu aduna ake musu alƙawari. To ka kwatanta, mu je.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Duk abin da aka biyar da su a shekaru dubbai din bai kasance zai kare musu ba, kuma sun kare shekarun da yan gama. Yan uwa musulmi, shine ma agana anhum ma kanu yumatta'una, duk jiyar da su da aka yi daɗi a cikin wannan shekaru na tsawon rayuwa bai kasance agana anhum zai kare musu wannan azaba ba. Yace
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Wa ma ahlakana min qaryatin, ba mu taba halakar da wata alƙariya ba, Annabi Muhammadu, haka kawai a banza, illa laha munziruna, sai face tana da masu gargaɗi. Sai in Allah ya turo an kine yake halakarwa, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
ذكرى وما كنا ظالمين.
Masu gargaɗin in sun zo zikira, tunatarwa suke yi. Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza. Wa ma kunna zalimina, mu ba mu kasance azzalimai masu halakar da mutane haka kawai a bar, sai in mun turo an ki. Ya ce mana
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma tanazzalat bihi shayatin, wannan alqur'ani kar ku yi wasa da shi, ba shaydanu ne suka saukar da shi ba. Yace wa ma yanbaghi lahum, bai ma dace ga shaydanu ba a ce su suka saukar da alqur'ani. Kai, wa ma yastati'una, ba za su iya saukar da shi ba, domin lokacin da aka saukar da shi
إنهم عن السمع لمعزولون.
Innahum, su aljanu a lokacin anis sam'i, game da satan ji da suke zuwa su yi a wajen mala'iku, la ma'azuluna, wanda aka nesanta su ne, aka hana su. Suka ce da masnar sama'a fa waje da naha muli'at harasan shadidan mashuba. Sun je abin ya gagara, Allah ya daɗe sama, ba aljinin da ya isa yake sadda Qur'ani zai sauka. Yace
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Yace ya Rasulullahi, fala tad'u ma'allahi ilahan akhar, kar ka bautawa ilahan akhar, wani abun bauta na daban, ma'allahi, tare da Allah ka Annabi Muhammad. Idan ka bautawa wani abun bauta tare da Allah, fatakuna, zaka kasance minal mu'azzabin, daga cikin wanda za a azabtar da kai, ya Rasulullahi. Kuma Allah ya kare Annabi Muhammad. Annabi bai bautawa wani Allah ba, bai bauta wani abun bauta tare da Allah ba. Annabi har ya mutu bai shirka ba. Ashe ba da shi ake ba, da suwa? Ay khitabun li nabihi, khitabun li ummatihi. In kaji Allah ya yi wa magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana, da mu yake, don Annabi bai yi shirka ba, ya gamu da Allah lami lafiya, ya gama sakonsa.
Ashe mu ake yi wa inji ku Hausawa, ana tauna aya ko? Ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Kawai da ta tsoro nan ta ji babban. Kawai aka Allah yake irin wannan aya, amma Annabi Muhammadu ya mutu lafiya, ya koma ga Allah, ya gama, bai yi shirka ba. Annabi Muhammadu dan aljanna ne. Yanzu da mu ake, wanda zai kuskure ya haɗa wani abu da na Allah, to da shi ake. Inji Allah ya ce,
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah baka da sabo. Ya ce Annabi Muhammadu, na aike ka manzon duniya mai daraja. Ba a taɓa annabi mai daraja irinsa ba dun duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya aka danka masa ita. Rasulullahi ilaikum jami'a. Amma ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina. Tafi maza ka tara danginka makusanta ka musu gargaɗi. Wato lahira babu wasa. Allah ya hana kamun kafa a dangin annabi fa, ba mu da muke Najeriya ba ko Afirka. A kai mai haɗa gama kawai in ka samu Qur'ani kai imani kai aiki. Ana maganan dangin annabi, wa anzir, annabi ka gargaɗi ashira ka danginka, sai da Allah ya yi tambaye ce al'aqrabina, na kusa, ba ma dangi na nesa ba. Yan uwa musulmi, haka annabi kuma ya tara dangin nasa. Karka tambaye ni aya. Eh, maluma sun ce ya tara din kuma ya je ya musu gargaɗi. Akwai wani dutse a gefen Makka da ake kiransa dutsen Abi Qubaisi. To dutsen ya je ya hau, ya tara Qurayshawa, ya tara Hashimawa, ya tara duk dangin nasa. Ya kira su suka zo suka taru a dutse. Ya ce ya ma'ashara Quraishi, karku tambaye ni aya. Ya ma'ashara Quraishi, ya ku taron dangi na Qurayshawa, ya ce ishtaru anfusakum la ugni ankum minallahi shay'a. Allah ya ce in tara dangi na mu gargaɗi, kowa ya je ya fanshi kansa a wajen Allah yayi aiki. In an je lahira la ugni ankum minallahi shay'a. In an je lahira ba zan iya kare muku komi ba. To kai da ba dangin annabi ba yaya? Kana Najeriya ɗan uwa musulmi, kar fa ayi yaudara. Ya gama ya ce ya bani Abdumana, duk dangin zuriyansa ne na kusa. Ya ku ayan Abdumana, kakanninsa kenan. Yace ishtaru anfusakum la ugni ankum minallahi shay'a. Ku je ku yi aiki da aka aiko ni, kowa ya fanshi kansa wajen Allah. In an tsaye da kiyama la ugni ankum minallahi shay'a. Alhaji Muhammadu ai su suka rusa kansa da kansu. Yace ba zan iya kare muku komi ba. Yazo ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai baffana, dan uwan babansa, dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ya haifi Abbas, shi ya haifi baban Annabi. Yace masa la ugni anka minallahi shay'a. Ai iyakan dangi dai kanin babanka ko wan babanka. Yace to kai aiki ka fanshi kanka a wajen Allah tun a duniya, in an je lahira ba zan iya kare maka komai ba. Eh, ya ce ya Safiyatu ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ke goggona, kanwar babansa koyar babansa, iya dangi ya kare. Yace la uguni anki min Allahi shay'a, ki aiki tun daga nan duniya ki fanshi kanki, in an zai da kiyama ba zan iya kare miki komai ba. Sai ya zo ya Fadima, ya ce ya Fadimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, salini ma shi'ti min malin. Yace la uguni anki min Allahi shay'a. Yace ya ke Fadima ‘yar manzon Allah, an ce ma ya fi sotta, ya malan dangi kan ma ya ƙare daga nan. Ya ce, salini ma shi itimin malin, duk abin da kike gani na dukiya a duniya ke tambaye ni zan baki. In an tsaye da kiyama la uguni an ki minan lahi shay'a. Ba zan iya kare ni komai ba. To saboda Allah ke goggo kina Najeriya? Kina Najeriya? Ba ke dangin uwa da na baba tare da annabi. Ki ji yadda ya faɗa wa ƴarsa fa, wani ya zo ya yaudare ki. Abunda zai ƙwace mu, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kyautata wa iyaye, da'a ma Allah, da'a ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kiyaye dokoki, wannan shine zai taimake mu. Duk wanda ya tsare wannan Allah ya masa alƙawarin aljanna.
Tabbas.
Annabi Muhammadu kuma ya huda igiya a wuyansa, ya zo da Qur'ani ya ajiye ya tafi. Kuma Allah ya ce ya gargaɗi danginsa na kusa, ya gargada.
Tabbas.
‘Yan uwa musulmi, shi kenan magana ta ƙare, a raba gardama. Wa anzir ashiraka alqabi, ya ce wa khafid janahaka.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Wa khafid janahaka, kuma ka sassauta fukafukenka.
Malam, ka ji tausaya wajen annabi. Limanitta ba aka ka duk waɗanda suka bi ka minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Annabi Muhammad babu wanda ya kai shi tausayi. Shi azizun alaihi ma anittu, abinda duk ya ba ku wahala, kuka shiga tsanani, azizun alaihi, yana damun annabi. Annabi bai son wannan abu. Harisun alaikum, duk inda alheri yake annabi yana muku kuɗayin ku samu alkhairi. Kai a taƙaice shi bil mu'minina raufur rahim, annabi mai tausayi ne, mai jinƙayi ga mu'mini. Yan uwa musulmi, Allah ya yaba shi da wannan. Yan uwa musulmi, yace:
وإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Fa in asauka, idan suka saba maka kaf wa'annan ga abun da na aiko ka da shi, fa kul, ka ce musu annabi, inni bari'u, ka ce ni annabi ba ni ba in ma ta'amaluna abun da kuke yi. Ai magana ta kare malam. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace malam ya gaba da
وتوكل على العزيز الرحيم.
Watawakkal, annabi ka dogara alal azizi, akan mabuwayin nan gagarere mai ƙarfi, arrahimi, mai yawan tausayi, mai yawan jinkai. Yace:
الذي يراك حين تقوم.
Kaji ko? Allazi, wanda ya raka, yake ganin ka annabi, hina taqum, a lokacin da kake tsayawa kana sallah. Kaji abin da zai ƙwace mu. Yace mana:
وتقلبك في الساجدين.
Wa taqallubaka, da jujjuyawanka, fi sajidina, a cikin sujjadodi, ka kafa goshi, ka dago, ka maida, taqumu, ka sake tsayawa, ka sake. To annabi ka dogara kansa, yana ganin ka duk sanda kake wannan salloli. Ku tashi ai sallolin dare. Yace:
إنه هو السميع العليم.
Innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin duk abin da muke masa na roko, al'alim, masani ga halayen bayi.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
Allah ya ce hal unabbi'uka, annabi Muhammad, unabbi'ukum, in ba ku labari, alaman tanazzalu shayatin, akan waɗanda shaydanu suke sauka a kansa, su ɓadda shi, su je su zuga shi, su hana shi aiki. Wai in ya je lahira akwai mai tsaya masa? A
تنزل على كل أفاك أثيم.
Tanazzalu shaydanun suna saukowa ala kulli affakin, akan dukkan masu shirga ƙarya, su faɗa muku ba abun da Allah ya faɗa ba. A filin masu yawan laifi, su je su tunkuɗa ku, ku je ku shiga wuta. Ya ce:
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Yulquna sam'a, suna jefa wa mutane maganganu na yaudara, wa aksaruhum kadibun, mafi yawan su ƙarya suke, ba magana Allah bace. Yace mana:
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Washu'ara'u, ga kuma mawaka. Dama sura ta zo kan binta, ta ce sunanta suratul shu'ara idan ta dan guduri maganar mawaka. Washu'ara'u, mawaka kuma da na da da na yanzu, yattabi'uhumul ghawun, halakakku suke bin su. Ya akwai mai jayayya ne? Har wani ya zo ya ce jin waƙa da amfani ba ta da shi. Ya ce mana:
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Alam tara, baka gani ba kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai karatu ko mai sauraron karatu, annahum, lalle su mawaka, fi kulli wadi, cikin kowane kwari, cikin kowane fagen fili, yahimuna, suna tafiya suna takimuwansu. Yace:
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Wa annahum, lalle su, yaquluna, suna faɗan, ma la yaf'aluna, abinda ba sa aikatawa. Yace mana:
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا.
Yace mana:
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Daga cikin wannan kamfani wanda ba zai shiga wannan azaba ba, illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Ba da kaji imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, an ƙirga su, wa zakarullah, suka ambaci Allah, kafiran, da yawa. Sallar asuba ba ta wucewa, azhar ba ta wucewa, la'asar ba ta wucewa, magariba ba ta wucewa, isha'i ba ta wucewa. Daidare in Allah ya ba su iko suna tashi su yi nafilfili, su yi ta istighfari, suna neman tuba wajen Allah kafiran, da yawa. Wa tasaru, kuma suka nemi taimako, a taimaka musu, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su. To waɗannan su ne ba za su shiga wannan bala'i ba.
Allah ya ce amma ina tsaye da kiyama, wa sayalamu allazina zalamu, duk wanda suka yi zalunci a bayan ƙasa za su sani, za su san ayyamun qalbin, wace majuya ne yanqalibuna, za su juya ila nari jahannama. Allah Ubangiji ya kare mu. Abin da muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Suratul Shu'ara ta kare, Allah Ubangiji ka gafarta mana laifukan mu. Baka alqur'ani, Allah ka samu gama lafiya. Allah Ubangiji ka taimake mu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To madalla, Allah Ubangiji ya saka da Alhaji Muhammadu ta dawo. To madalla, to madalla. Alhaji Muhammadu mai shinkafa ya ba da shawara, ya ce in an huta, in an huta, da ya zo ya ga wannan, ya ce to za a zo a sa koya, za a sake kafa su. Allah ya saka mana da alkhairi.
Assalamu alaikum. Yadda ne kuka ba da dukiyoyin saboda Allah.
Gaskiya. Gaskiya.
Wanda duk bai gani ba ya shigo ya gani.
Gaskiya ne.
Ko da ba yau ba, wani ma ya faɗa ma wani ya zo ya ga.
Eh, gaskiya ne.
Yadda Allah ya yi maguri. Daman Allah ya umarci cewa a gyara ɗakinsa.
Gaskiya Gaskiya ne, gaskiya ne. Ciyaman da ka da me kace nawa ne ake?
Yawwa.
Ina ciyaman?
To.
900.